إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah. Shi kadai ne bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Allah ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, ina roƙonka tabbatuwa kan aqidan sunna, mu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ya Allah, ran da zaka kashe mu, ka kashe mu Ahlus sunna. Ya Allah, ka sa mu tashi kiyama Ahlus sunnati wal jama'a. A bayan la babu shakka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wata ran yana nan sai ga wani bawan Allah ya tsaga sahabbai ya zai zauna gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda Umar na ba da labari bayan da wanga bawan Allah ya tashi ya tafi, sanda Umar suka siffata shi a cikin hadithin Umar ibn Khattab. Umar ya ce, la ya'rifuhu ahadun minna, babu ɗaya daga cikin wanda ya san shi. Ya rasa ya tako har ya kai gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, asnada rukubataihi ila rukubatayhi Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauki giwowinsa ya hada da na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya fara yi manzo Allah tambayoyi. Wanga hadithin ga sunan shi hadithu Jibril. In an ce hadithu Jibril, dalili kuwa shine bayan da manzon Allah da wanga bawan Allah suka tattauna suka kare, sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an ce ma ya tashi ya tafi, sannan Allah ya manzo Allah wahayi, Jibrilu kenan. Manzo Allah ce a nemo min shi. An je nemo sa, aka ce manzo Allah ba mu gan shi ba. Manzo Allah mun yamma muka yi kudu duk ba mu ga inda yake ba. Sai manzo Allah ce kun san wane ne? Suka ce a'a. Yace Jibrilu kenan. Atakum yuallimukum dinakum. Jibrilu ne ya zo ne ya nuna muku me addininku. Abinda muke nema cikin hadisin ga shine, sai Jibril ya tambaye Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ya Muhammad, ya ce ya kai Muhammadu, akhbirni anil Islam. In an ce musulunci, na san kai ne ba annabi da Allah ya aiko ka, ka zo da wani addini sunan shi musulunci. Kamar manzo Allah na cewa eh, sai ce akhbirni anil Islam, to ba ni labari menene musulunci. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce masa al-islamu, ai bi ma'ana this is the definition of Islam. Ga labari ko kuma a'a ga bayanin musulunci. Manzo Allah ce masa an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqimu as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasuma Ramadan wa ta'ujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabila. An tashhada an la ilaha illallah Wa anna Muhammadan Rasulullah wa an tuqima as-sala wa tutiya zaka wa tasuma Ramadan. Annabi Muhammad ya ce kan mutun ya zama musulmi, kan mutun ya zama musulmi sai yayi kalman shahada. Ka tabbatar banda Allah babu wanda ya cancanci bauta. An tashhad an la ilaha illallah, abi ma'ana la ma'buda bi haqqin illallah. Sannan ya ce masa wa anna Muhammadan Rasulullah, sannan kuma ka shaida, ka yi itikadi, ka tabbatar anna Muhammadan, shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah, manzon Allah ne. Shi yasa in an ce la ilaha illallah, bi ma'ana la ma'buda bi haqqin illallah, babu wanda ya cancanci bauta da gaskiya. Ana bautata ma waɗansu kan karya, amma na gaske shine Allah. Wayannan turarraki duka ana bautata musu. Ana bautata ma Lata da Uzza da Hubal, ana bautata ma su Annabi Isa, ana bautata ma waɗansu kama bayan Allah, duk karya ne, ba su cancanci bauta ba. Wanda ya cancanci bauta da gaskiya shine wa? Shine Allah. Sa'annan kuma wa anna Muhammadan Rasulullah, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Rasulullah, ma'aikin Allah ne. Ta'atuhu fi ma amar wa tasdiquhu fi ma akhbar wa jitinabu ma naha anhu wa zajar wa alla yu'bada Allah illa bima shara'a. Ta'atuhu fi ma amar, in manzo Allah ya maka umurni ka bi. Wa tasdiquhu fi ma akhbar, in ya gaya maka magana kaka saura kana tunanin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, gaskiya ne kawai. In manzo Allah ya maka magana baka zuwa kai tunanin maganan ka dawo, yadda ne kawai. Sa'annan kuma wajitinabu ma naha anhu wa zajar, in ya ce bari, bari ne kawai. Babu in duba in gani abin ga ya dace da zamani, ko she su malam wani sun yadda, ko zan je in gaya da babana, ko she na ta yadda. A bari ne kawai, ya fi ƙarfin maka da babanka. Wajitinabu ma naha anhu wa zajar. Sannan kuma bai yiwa ka bautata ma Allah ibadan ga, bai yiwa ka tashi za ka yi bauta she ya saka. In bai sa ka ibada ba, ko ya ibadan yake karya ne, aikin banza ne. Duba, in manzo Allah bai sa ka aiki ba, aikin ya fi kowane aiki kyau, wallahi aikin wuta zai kai ka. Ko ya za ka kirkiro wani abu mai kyau, kana son Allah ya soka, ka dangana ma Allah, ka yabi Allah da shi, ka bautata ma Allah da shi, in ba manzon Allah ya sa ka ba, aikin banza ne. Misali maulidi. Kaga maulidi wai soyayyen manzon Allah, ibada ne, za a rayar da ranar haifuwan manzon Allah, ba wanda ya kai annabi Muhammad, ba annabi kenan, masoyin Allah kenan, duniya ba wanda ya kai shi. Shi muka ce mun ji lafiya, suka ce za mu girmama ranar haifuwansa, muka ce mun ji, wa ya sa ku? An sa ku? A'a, ba a samu ba, amma mu ne muka ga yana da kyau. Kun da kuka ga yana da kyau, kuna shar'antawa? Ku annabawa ne? An aike ku ne? To mun ji aikin ga da kuka ce za a yi, me Allah ya gaya muku, menene ladan shi? Domin Allah manzo Allah ce in kai sallah ga ladan shi, azumi ga ladan sa. Yanzu kan na muku bayanin ga mutanen Ghana gaba ɗaya sun taru daga wato Makka ko Madina, za je a yi aikin haji. Kai mutanen duniya gaba ɗaya za je a yi aikin haji. Sai manzan Allah sabai na tambayar manzan Allah, yanzu ka ce mu je mu yi aikin haji? Manzan Allah ya ce eh. Suka ce me za mu samu ciki? Ya ce abin da za ku samu ciki ne, duk wanda ya je ya yi aikin waga haji, ya fita Zulhulaifa, ya yi tawafi, ya zo ya yi maqami Ibrahim, ya sha Zamzam, ya yi Safa da Marwa, ya kare, ya je ya yi sa'i Safa da Marwa, in ya kare sannan ya taso ranar kwana 8, ya kwana wannan bigirin nan, ya tashi da ranar kwana 9 ya je Arafa, ya bar Arafa ya je Muzdalifa, yana gamawa ya je yayi yanka, yana gama yanka ya je yayi tawafi, ya dawo. Manzo Allah ya ce wannan aikin kana gamawa sai Ubangiji Allah ya yaye maka zunubanka kamar ranar da ummanka ta haife ka.
Allahu Akbar.
Kaga ai an saka aiki, an gwada maka lada. To maulidi menene ladan shi? Ba lada, aikin banza ne. Shine wa Allah yu'badu Allah, bai yiwa ka bautata ma Allah illa bima shara. Annabi Muhammad ya ce al'arafatu Hajj. Manzo Allah ce kun ga saiwa Arafa? Sabai suka ce eh. Yace kana saiwa Arafa shikenan haji ta zauna. Duk abin da manzo Allah zai saka yana nuna maka me Allah ya ce, me Allah ya ce, in kai kaza abu kaza ne, in kai kaza abu kaza ne. Shine Ubangiji Allah subhanahu wataala cikin waga hadisin ga manzo Allah na gaya muna kaka yi ibada sai wanda ni na saka.
In kai azumin Ramadana an yafe maka zunubanka. Ba sanin ma ya yafiyan yake, ya gafaran yake. Ranar tashin alkiyama akwai wani ƙofa ba wanda zai shiga illa sa'imun. Sunan ƙofar nan Ar-Rayyan, la yadkhuluhu illa sa'imun. Ba wanda zai shiga cikin wannan ƙofar nan sai masu azumi. Ina kawo muku misalai ne. In an sa ka ibada, Allah ya sa ka ibada, ga ladan. Manzo Allah ya sa ka aiki, ga ladan. To shi kenan, kai ma an ka sa wani aiki dole ka nuna masa lada. Kaga baka da shi ko? Kaka bautata ma Allah she abin da manzo Allah ya nuna maka. Kan aka bayan Allah, duk wanda zai ce muku ga ibada kaza, ba fada ciki, ba gaddama ciki, ba ta da jijiyoyin wuya, sai ka ce malam, wanga bayanin da kai ga ba ni dalili Qur'ani da hadisi, don ni ma gobe in naje ina bayani, in an tambaye ni ce ga hujja. In baka yi hankali ba kan wanga al'amari ka iya ka shiga wuta. Allah kiyaye baki ɗaya. Annabi Muhammad shine ta'atu fi ma amar wa tasdiqu fi ma akhbar wa jitinabu ma naha anhu wa zajar. Sannan abu na biyu, wa tuqima as-sala, kai sallah. Sallah shi ma shari'a ne. Sannan kuma wa tu'ti zaka, zakka ka tabbatar kai imani, sannan in Allah ya baka iko shi ma ka bayar. Wa tasuma Ramadan, kai imani. Imani daban, aikatawa daban. Dole ka yi imani, sa'annan kuma ka aikata. Wallahi in ka yi aikata ba ka yi imani ba, aikin banza ne. Ka yadda da abu, ba ka yadda da abu ba, kana yi, kana abu amma haushi na cikin zuciyanka, wallahi an takura wanga ma me kenan, kuma kana yi, kai kafiri ne. Ko da ka fi kowa yi azumi, amma kana kyaman azumi, baka yadda ba ya zama cikin lamarin musulunci, kana ganin takura ne, aikin banza ne, ko kayi kai arni ne. Shi yasa imani abu daban ne, aikatawa shi ma daban ne. Sai ya hadu sannan imani ya samu kamala. Sannan kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi bayani wa tahujjal bait, sannan ka je kai aikin haji liman istata'a ilayhi sabila. Yanzu Zulqa'da yana da wato ina jin kamar 26 kenan, ko ba ka ba? 25 ko 26 ko 5? Shida. Sauran kwana 4 za a shiga cikin Zulhijja. Ana shiga cikin Zulhijja, za a je ranar kwana 8, za a wayi gari, a kwashi gari a je Mina. Ranar kwana 9 a je Arafa. Sannan Arafan nan kuma rana na faduwa a doki hannu, thumma afidu min haythu afada an-nas. Ana tafiya a je Muzdalifa, a je a yi wato Maghrib da sallar Isha. Manzo Allah na gama ya kwanta ya bacci. Gari na wayewa manzo Allah ya salla asuba, ya tashi yayi addu'a, yayi addu'a. Sannan manzo Allah ya doki hanya ya je ya jifa. Ana gama jifa, manzo Allah ya je ya yanka, yayi tawafi. Sabai suka ce wannan ranan nan, wan ya ce na je na yi tawafi na dawo na yi kaza, manzo Allah ce kai daidai. Wannan ya ce ni na yi aski sannan manzo Allah ce kai daidai. In ji Ata ibn Abi Rabah ya ce wannan ranan nan mun rawaita wurin sabon manzo Allah, kowa ya ce manzo Allah ni na yi kaza sannan na yi kaza, manzo Allah ce kai daidai, kai daidai. An cika bawo mutane 140,000 da su a duri guda ba sauƙi ba ne. Shi yasa wayannan na nan, wayancan na can, wayan na gamawa, wayan na gamawa, wannan su yi nan, wayan ga kuma su yi can. Manzo Allah ce duka ku yi daidai. Da za mu ga muri guda ba wasa ba ne. Yanzu haka kaga kan wanga ke tabbatar da cewa lalle manzo Allah, Allah ya ce masa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wanga shine musulunci. In kai wanga duka ka zama musulmi. Maluma suka ce al-islam huwa al-istislamu lillahi bit tauhid. Ka sallama ma Allah, bayan ka sallama masa bit tauhidi ka kare ta shi da bauta, wal inqiyadu lahu bit ta'a, sa'annan ka karkatu ka bi Ubangiji Allah wurin cikakken biyayya, wal khulusu min ash-shirk, sa'annan kuma bayan ka yi imani da Allah, baka za musulmi fa, bayan ka ce na yadda da Allah, she kuma bayan ka yadda da Allah ka sake duk wani koma bayan Allah. Amma ka ce na yadda Allah Allah ne, amma Annabi Isa ma Allah ne, kai kafiri ne. Allah Allah ne, Lata da Uzza su ma suna nan, kai kafiri ne. Bayan ka yadda Allah shi kadai, she ka sake wa'annan, sannan ka zama wal khulusu min ash-shirk wal bara'atu min ahlihi, sannan ka barranta da mushrikai. Wanga shine me? Shine musulunci. Allah bai yadda ranar tashi alkiyama ka zo da wani abu ka shiga gidan aljanna kuma bayan musulunci bai yi. Al'umman ga al'umma Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ga bai yiwa ka zo ranar tashin alkiyama kai ba musulmi ba ne ka shiga gidan aljanna, bai yi. Dalili ko shine wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Man yabtaghi ghayra al-islam dina, duk wanda zai riƙa wani addini koma bayan musulunci, sawan Christian ne ko Jew ne ko a'a wani bawan Allah ka riƙa wani addini koma bayan addinin musulunci, ko kai abin da ya fidda kai cikin musulunci, ka zo gaban Allah ba musulmi ba, ba wani mashi'a, kai dan wuta ne, Allah bai karɓa. Inna dina inda Allahi al-islam. Ranar tashi alkiyama yanzu ga munan mu musulmai mun yarda da Allah ko ba ka ba, sannan ga Christians ga Allah ya kiyaye shi ba su tuba ba, suka mutu kan Christianity, muka ba Allah ga mu musulmai su ma ga sanan Christian. Ba wai ganin daman Allah akwai abin da Allah zai iya yayi wo ayi ra'amawo ko a yafe musu wuta wuta. Manzo Allah ce la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, babu wani dai cikin al'umman ga da zai ji labari na da musuluncin da na zo da shi, thumma la yu'minu bi, sannan bai yi imani da ni ba, an mai bayanin Allah bai yi ba. Wa'annan ana ga musu ga manzon Allah ga Allah ba su yi imani ba, suka kama Yesu Yankufo, Jesus Christ is the Lord, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Suna ta yi, suna ta yi, ana bayani suna kiya, wai mu yankira mafo, ana kaza, har suka mutu suka kai gaban Allah. In ji manzon Allah ya ce, thumma la yu'minu bi, sannan bai yi imani da ni ba, yahudiyan kana au nasraniya, ba yahude ne ko ba nasare ne, in ya zo ranar tashi alkiyama, manzo Allah bai batun kafirci ba, ya ce illa kana min ashabin nar. Manzo Allah ya ce wallahi wuta zai shiga. Kai akwai lokacin da manzo Allah ya ce duba, ku gaya ma duk kabarin da kuka ga me shi ya mutu kan kafirci, ku ce mai ni manzo Allah na ce shi dan wuta ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya mutu ba musulmi ba da kun gan shi, ku ce mai ni manzo Allah na ce bashiru bin nar, ku mai bushara wutar jahannama. Kaga bayan Allah wanga musuluncin ga maganar da za mu yi shine, ana iya a wayi gari mutum ba musulmi ba, eh ƙwarai. Ana iya bayan mutum yayi musulunci a wayi gari kuma wani abu ya warware musulunci sa, ƙwarai. Ana iya cikin addinin musulunci a kafirta wani, ƙwarai ana kafirtawa. Mutum na iya zama kafiri ƙwarai bayan ya zama musulmi. Waye wannan bayanin Allah? Akwai kafirci bayan musulunci, akwai kafirci bayan musulunci. Ana kafirta juna, ana dawa, ana kafirtawa ƙwarai. Kafirci na cikin shari'a, bi ma'ana akwai abin da mutum ke yi cikin shari'a ya zama kafiri. Mun gane karatun? Shi yasa musulmai yau na son ku gane, kaka ta cewa eh wallahi da an ce ana kafirta ka ce a ana kafirtawa. Wace kafirtawa? Allah da manzon Allah. Ya ake mutum ya zama kafiri? Shine nawaqidul islam, abubuwan da suke warware musulunci. A wayi gari mutum musulmi, a wayi gari kafiri. Manzo Allah ce fitanan ka qita'il laylil muslim, fitina kaman duhunsa kaman duhun dare, babban fitina, fitina kazamin fitina, fitina mai girma, fitina wanda yake malam manzo Allah ce ya girmansa ya yi girma, ya kai inda ya kai. Manzo Allah kama na tambaya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah me kake nufi da wanga fitina? Yace yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira. Fitinan da dai zo ya fitini mutum, ya fitini mutum, ya fitini musulmi, ya samu jarabta, a wayi gari musulmi da yamma kafiri. Ka san abin da zai fidda kai musulunci ya mai da kai kafiri fitina ne. Akwai fitinan da ya kai shi. Manzo Allah ya ce wa yumsi musliman, da yamma musulmi, wa yusbihu kafira, da rana ko da safe ya zama kafiri. Yabi'u dinahu bi aradin min ad-dunya, mutum zai sallama addini ya karɓi duniya, a wayi gari ya zama kafiri. Abin da nake son ku gane ne, wallahi manzo Allah ya yi bayanin kafirci, ba zallan kafirci ba, hatta zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, masu tare da manzo Allah cikin masallaci, su da manzo Allah suna sallah, wala dallin, su ansa amin. An nuna wani aka ce wani da wani da wani abin da kuka yi kafirci ne.
Allahu Akbar.
Eh, ƙarshen ta kenan.
Al'umman da aka ce kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, Allah ce kun kasance kuma madumtum, ku ne al'umma kuma kuna na haka. Ba al'umma mai alkhairi da ni Allah na yi da ya kai ku. Ba annabinsu annabi Muhammad, manzonsu annabi Muhammad, limaminsu annabi Muhammad. Kai manzo Allah ce khairun nas qarni. Manzo Allah ce kun ga wayan ga ku da kuke tare da ni sahabbaina, ya ce wallahi kun fi kowa cikin mutane, duk masu alheri kun fi su. Ta ma zai ba da mamaki ta gaban na cewa wallahi ana kafirtawa, wallahi ana kafirtawa, ana bata wa'azi. Dole ne akwai kafirtawa cikin musulunci, kuma ba wanda ya fara wannan, Allah da kanshi ya kafirta kafirai, manzo Allah kuma ya kafirta kafirai, sahabbai kuma sun kafirta kafirai. Kai zamanin annabi, zamanin Abubakar Siddiq, an yi wani yaki ana kiransa harbin ridda, yaƙin ridda. Da manzo Allah ya mutu wasu suka yi ridda, da suna tare da shi suka yi ridda, ba an ce musu zallan kafirai ba ne fa, an bi su ne, kun kafirce ku dawo, suka kiya. Haka ake ballauya kana jin fyau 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 har suka dawo musulunci. Malik bin Nuwaira, Malik bin Nuwaira, ni ban ga wanda ya bi wani ya kai Malik bin Nuwaira ba. Domin Malik bin Nuwaira manzo Allah yake bi, da manzo Allah ya mutu ya ce shi bai ba da zakka, rukunin musulunci guda biyar nan ya fidda zakka, ce ni ban ba da zakka, ya kare. Khalid bin Walid ya bi Malik bin Nuwaira ya ce ya Malik, ya kai Malik, akana sahibuna yufarriqu bayna salati waz zakka, da manzo Allah ke raye shin manzo Allah na raba tsakanin sallah da zakka? Shi ya ce haka za yaz'umu sahibukum, ya ce abokin ku haka yayi faɗi, ba mu ni ba abokina ba ne, haka dai mutumin ku ke faɗi, mutumin ku na haka ya faɗi. Shi ma Khalid bin Walid ya ce ahuwa sahibuna, yanzu manzo Allah ne mutumin mu, kai ba mutumin ka ba ne. Yace Malik, ina gaya maka, ina jan hankalinka kan abin da manzo Allah ya sa ni da kai muna raye muna bin shi kai. Yau ina tunasar da kai ya Malik, ka gane cewa ga asalin abin. Me kake son ka gaya min? Malik ya ce haka za ya zu'umu sa'ibukum, sai ce haka mutumin kunnan da'awan shi kenan. Da Khalid bin Walid ya ce da manzo Allah ke raye shin ya raba tsakanin zakka da sallah? Ni da kai duka abin da ya dora mu kai kenan, ba ni na kawo ba. Malik, yi tunani ka gane. Shi ce ai haka ya faɗi, kuma abokinku kuma mutuminku. Shi ma Khalid bin Walid ya ce yanzu zan tambaye ka wani abu, mutumin mu ne, kai ba ka ciki. Ya ce a ni ba ni ciki. Ce to magana ya kare. Sai ya tashi kaman zai fita, sai ya dawo. Dawowan bayan Allah takobi ke hannun Khalid ibn Walid, kan ya dawo ya juya yana juya kan shi shega kan Malik ya faɗi.
Allahu Akbar.
To kaga da gwanin zamanin ga ce Malik, Khalid ibn Walid na bata da'awa, yana bata uslubi. To kai ka ce ana kafirtawa, yanzu mun bari ba wani abu, za mu koro maka kafircin she kai ka gwada muna ya za yi, ko ba ka za yi bayani, ko kai ne gwani, kai ne mai uslubi, kai ke da wayo, ko kai ka san shari'a, za maka bayanin maganan ga kai ka nuna muna musulunci ya ake yi, ya hukuncin wannan abin. Musulunci bayan Allah da kuke ganin ga, billahi alazim, ba ni'man da ya kansa, ba ni'man da ya kai musulunci, ba abu mai girma cikin rayuwa da ya kai musulunci. Yanda kake shiga musulunci haka kuma wani abu na iya fidda kai musulunci. Abu mai girma da ke fidda mutum cikin musulunci shine al-ishraku billah, tara Allah da wani. Kai imani da Allah, kai imani da Allah, kai musulmi ne, kai shahada, kana sallah, kana azumi, kana zakka, sai ka tara Allah da wani, to ka rusa musuluncinka, ka rusa musuluncinka, ya tafi, magana ya kare. Al-shirku billah ko kuma al-ishraku billah, duk wanda ya tara Allah da wani to ya zama mushriki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ya ce ka ba kai ma Allah abokin tarayya alhalin shi Ubangiji Allah subhanahu wataala shi ya halice ka. Shi yasa in ana bayanin nawaqidul Islam, abubuwa guda 10 sun fi haka nan. Kai maluma suka ce abin da ke warware musulunci mutum sun fi 300 da yan kai. Kuma za a je a tabbatar Qur'ani da Sunna.
Yanzu fadan da ake yi da musulunci, fadan da ake yi cikin da'awa ne, ana kafirta mutane. Da ka fara bayanin tauhidi, yana so ya raba mutane, ba usulubin da'awa. To gwada muna wanne usulubi? In ba mutunci Allah za kare ba, akwai wani wazi da ke da amfani? Wallahi ba wani wazi da ke amfani ya kai a tabbatar da tauhidi, a kore shirka. Kan haka malama suka ce daga cikin abin da ke fidda mutum musulunci, ya maida mutum mushriki har ya kai shi ga kafirci, shine ashirku fi ibadatillah, ta shirka a cikin bautan Allah. Wurin bautata ma Allah, ka ɗauki wani ka hada da Allah subhanahu wa ta'ala. Ka yadda lalle Allah Allah ne, ka tabbatar da allantakan Allah, amma kuma sai ka ɗauko wani ka kawo shi matsayin Allah. Barin gaya muku kuji, kun ga Christians ga sun yarda da Allah, sun yarda da Allah, amma suna ganin Allah nan kuma ba shi kare ne, Annabi Isa na tare da Allah. Shine Annabi Muhammad da aka tambaye manzo Allah menene ashirk, shi ce an taj'ala lillahi niddan, ka ɗauko abokin tarayya bayan ka yarda da Allah, shi ka kawo wani ka gama da Allah, nidd aboki. Wa huwa khalaqaka, shi kare halice ka, she ka ɗauko Annabi Isa ka gama da Allah, ka zama kafiri. Ka ɗauko Shehu Ibrahim ka gama da Allah, ka zama kafiri. Har ka zo ka ce ma Shehu Ibrahim wallahi yafi Allah. Ku bar tambaya, Shehu Ibrahim yafi Allah. To yanzu abin tambaya ne don Allah za mu tambayi malumanmu na sunna da ke da'awa, wanda ya ce Shehu Ibrahim ya fi Allah, mu ba mu ce ga matsayin shi ba, gwada muna ya matsayin shi. Ai waƙa ko wallahi Shehu ya fi Allah, ku bar tambaya, Shehu ya fi Allah. Ko sun yi. To gwani, malam gwani, waɗanda da suke cewa Shehu ya fi Allah, ko rana dai ka taɓa maganar shi? An taj'ala lillahi nidda. In ka ga liman kaka nemi Allah, ka ga Allah. Wallahi liman Allah ne, shirka kenan. An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Abin da ya mai da Christians arna kenan. Kun sa me yasa kuke kaman Christians? Sun doki Annabi Isa sun kai matsayin Allah. Yanda kuke girmama malumman ku da shehannanku, kuke girmama ba annabi, haka suka girmama annabi, annabinsu da suka girmama shi, suka girmama shi, shi suka kai shi matsayin Allah. Da Allah ya ga sun yi haka, shi Allah ya ce da Annabi Isa, gaya musu, kai ba Allah ba ne, ni kadai ne Allah, hada ni da kai wanda ya wannan ya sunan shi kafiri. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Laqad kafara, wallahi wa'anda suka ce Annabi Isa Allah ne, Allah ce wallahi kafirai ne. Yanzu da Allah waye kafitar? Allah. Ya aka suka zama kafirai? Sun hada wani da Allah. In an gama Annabi Isa da Allah, ya maida wanda ya yi wannan aikin nan kafiri. Haka kuma wanda ya ce Annabi Muhammad Allah ne, shi ma kafiri ne. Haka wanda ya ce Shehu Ibrahim Allah ne, shi ma kafiri ne. Haka wanda ya ce in an ga Shehu Tijjani Allah ne, shi ma kafiri ne.
Allahu Akbar.
Rashin faɗi wanga na maida ni Anas kafiri. Allah da kansa ya faɗi. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. Allah ce Annabi Isa, kaga wanda suka ce kai Annabi Isa kai ne Allah nan, ka ce ni Allah na ce su kafirai ne. Dan Allah zan tambaye ku yanzu wanga magana, bayanin wanga magana she mai da dawa bai da kyau. A bar wanga dawan, to an bar wanga wani dawa zai? In an bar wanga wani dawa zai? Sai Ubangiji Allah ya gaya da Annabi Muhammad, وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم. Annabi Isa ce ya bani Isra'il, ya ku bani Isra'il, اعبدوا الله ربي وربكم, ku bautata ma Allah rabbi ubangijina Ubangijinku, ni ba Allah ba ne, ba wani kuma koma bayan Allah. To wane ne Allah ya ce? Allah Allah. Ku bautata mai Ubangiji na Ubangijinku. Kai, ga Annabi Isa zai dawon tauhidi, ga Annabi Isa zai dawon tauhidi, sai ya ce innahu man yushrik billah. Annabi Isa ya gaya ma jama'ansa, kuma jama'an Annabi Isa nan sun fi mu albarka. Wanda suka yi rayuwa da ba annabi darajarsu daban ne. Sai ya ce musu innahu man yushrik billah, ya ce kunga da kuke bina, wallahi ina son ku gane, man yushrik billah, duk wanda zai ma Allah shirka, duk wanda zai gama ni Annabi Isa da Allah. Kaga dawa Annabi Isa is very very unique, and I see I see a lot of loyalty in it. In na ce loyalty, kaman sallama al'amari a ba Allah, sayawa ma Allah. Kaga Annabi Isa, abin ne bar dawa Annabi Isa ke da ban sha'awa. Da Annabi Isa ke ce musu kaman, ka ku tara Allah da wani nan. Ba wai an gama, ba wani daban aka kai matsayin Allah ba, shi ne aka kai matsayin Allah. Shi ake daraja shi, Isa, Isa, ya Isa, ya Isa, anta Allah, anta ibnullah, anta thalithu thalatha. Shi da kanshi aka kai matsayin Allah, kamar da kuke cewa in an ga liman an ga Allah. Kamar da kuke cewa Shehu Ibrahim ba wasa ba ne, ya leka sama sama ruwa ya zubo. Shehu Tijjani ya ga manzon Allah. Yadda kuke girmama mutanenku har kuna kai su sama saman nan, haka kuma suka girmama Annabi Isa. To bari in ga muku ma, ai na shehannan kuma karya ne, karya ke, karaman karya ne. Duk karaman Shehu Ibrahim duk karya ne, ba ko guda na gaskiya.
Allahu Akbar.
Duk karaman Shehu Tijjani ba duba, karya ne. Wallahi karya ne. Wai zabo ya shigo masallacin shi an dafa bai dafu ba, karya ne.
Allahu Akbar.
A kawo wannan zabon.
Dole.
Mu wannan zabon da ya shiga masallacin Shehu Ibrahim ya fito aka kasa dafa shin nan, mu a kawo muna shi. Zabon ya ga ya za kare.
Allahu Akbar.
Karyan banza. Karya ne. Za yi ruwa, za yi maulidi. Shehu Ibrahim ya duba ya halari sama, ya ce ma ruwan saya, karya ne. Karya ne. Duk abin da ka ce Shehu Ibrahim ya yi, ni Anas, in ba karya ba ne, Allah ya daidai min albarka. Karya ne. Duk karya ne. Shehu Ibrahim yana cikin file mai ya kare, ya yi wani, duk karya ne.
Allahu Akbar.
Karya ne. Ni na yadda siya gaban Allah kan wanga magana, karya ne. Maganar da nake son ji hankulan ku kai shine, kaga karamomin ga na karya ne, amma na Annabi Isa gaskiya ne. Na Annabi Isa menene? Gaskiya ne. Annabi Isa yayi haka, yayi haka, yayi haka, yayi haka, ya ce lafiya, kai lafiya? Ya ce ni makafo ne, tun da aka haife ni ban taba gani ba. Annabi Isa ya ce me ya kawo ka? Ya ce na zo ne an ce kana iya jinya, kana kaza. Ya ce eh, imani da Allah ne, Allah ya aiko ni. In kai imani da Allah kaza kaza kaza, shikenan. Annabi Isa ya yi alwala, yana shafa ido, shega idanuwa maganai sun dawo.
Allahu Akbar.
Kaga na Annabi Isa gaskiya, Shehu Ibrahim ne karya. Wani ya mutu, Annabi Isa an kai shi gindin wani kabari. Annabi Isa ya dubi kabarin, suka ce raye da shi. An ce ɗaya ne daga cikin 'ya'yan annabi, ɗaya ne daga cikin 'ya'yan Annabi Adam. Cikin labaran da ake korowa, Annabi Isa ya je sai akan wannan kabarin, yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a. Malam ba juya ba, shega kabarin na saga, kana jin tararrar, sai kabarin ya buɗe, shega shi ne ya fito. Ya mutu, gashi ya fito. Yana mikewa, yayi haka, yayi haka, yana kallon Annabi Isa. Shi Annabi Isa ya ce mai, wani zamanin ku ba hurhura, ya kai hurhura? Ya ce da ka kira ni na aza ni tashin kiyama ne.
Allahu Akbar.
Annabi Isa yana mujiza. Zamanin shi ana irin subu-subun nan. To suna iya magic magic. To shi Annabi Isa, she zamanin shi irin magic nan, shi Allah ya bar Annabi Isa ya zo da nashi, ba magic ba ne, mu'jiza ne. She Annabi Isa suna iya su yi sunsu ya tuma, amma ya tuma kamar 2 minutes sai faɗi. Suna su sunsun 2 minutes ya faɗi. Sannan akwai sunsayen da ake magic da su, akwai da ba yayi magic da su. To misali akwai wani sunsun da koya safin ka yake ba kai kai safi da shi. Shine me? Gemage. Gemage da ake cewa akwai daren da bai gani ba. Shi suka ce ma Annabi Isa, ai abin da kake yin ga mu muna yi, amma dai naka daban ne, ga gemage. Shi Annabi Isa ya doki laka, ya kera wannan tsuntsun, ya kare haka, ya haka, ya haka, ya haka. Malam ya riƙe shi haka, ga gemage gashi nan ya zama laka. Annabi Isa ya ce mai, qum bi iznillah, tashi da izinin Allah, kaji fafafashe tashi.
Allahu Akbar.
Allah da kansa ya bayanin mu'jizan Annabi Isa cikin suratul Ma'ida, ƙarshen suratul Ma'ida. Yace Annabi Isa, duk abin da kake yi ni na baka. To kaga karama Annabi Isa karama ne, mu'jiza ne. Sun gani ya rayar. Ana iya, akwai wani bawan Allah da shi da Annabi Isa suke tafiya suka ji yunwa. Wani Bayahudi ne, yana da wayo sosai, yana ɓoye abincin shi, ya ɓoye ya ci nashi har ya kare.
Don shi da Annabi Isa su ci nasu, su gama su ci. Ya je ya yi wani, shi da Annabi Isa suna cikin tafiya ba abincin ci. Annabi Isa ya ga wani mai makiyayi mai kiwon dabbobi. Annabi Isa ya ce ma mai kiwon, ba za ka ba mu rago guda ba? Ya ce na wani ne. Inda nawa ne na baka, kai mutumin kirki ne, mun samu labaranka. Annabi Isa ya ce kai dai ba mu, kaka damu, ragon ya dawo yanda yake. Ya ba Annabi Isa rago guda. Annabi Isa ya barka yanka ragon, kowa na kallo. Ana gama yanka ragon, aka fede ragon, aka gasa ragon. Za a ci, sai dai Annabi Isa ya ce ma Bayahude, ragon ga ka ci komi ciki. Ka ji Bayahude fa. Bayahude wallahi bai tsoron Allah. Da Annabi Isa da za a ci ragon, sai Annabi Isa ya ce mai ragon ga ka ci duk abin da ka ga dama, sai dai kaka karye kashi. Shi ce an dai kashi ne, muna romu da kashi. Ya ci nama aka kare. Da aka kare, Annabi Isa ya hada kasusuwan gaba ɗaya, ya kawo fatan, aka doki kasusuwan aka saka cikin fatan. Annabi Isa ya nade, ya nade, ya nade. Shi Annabi Isa ya doki sandan ya bugi wannan fatan da kasusuwan, pap, tashi rago, shi ragon ya tashi, ma ya she shiga kuma.
Allahu Akbar.
Shi Annabi Isa ya tambaye Bayahudin, ya ce ka ɓoye biredin da ka ci, biredi gudan da ba mu ganin ba, domin Annabi Isa na fama ya faɗi gaskiya kan wani magana, labari ne mai tsawo. Sha Annabi Isa ce na hada ka da Allahn da ya rayar da wangan ragon da muka ci muka kare, kuma Allah ya rayar da shi. Wa ya ci wannan ragon? Ya ce ba ni ba ne. To kaga ba imani. Annabi Isa wanga mu'jizan kowa ya gani. Ko da yake akwai da yawa Isra'iliyat ne, amma mu'jizan Annabi Isa, je suratul Ma'ida, bango na ƙarshe. Kaga mu'jizan Annabi Isa bango na ƙarshe, inda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yake bayanin mu'jizozin Annabi Isa da Allah ke gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala Isa ibn Maryam, Allah ke gaya muna yawma yajma'u Allahu ar-rusul, har ya zo ya ce idh qala Allahu ya Isa, ya Isa ibn Maryam اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل daga ciki وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. Kaga wannan mu'jiza Annabi Isa kenan, Allah ya bayani. To ga magana ga inda zan dusa magana shine, kaga wannan mu'jizan na gaskiya ne. Dalilin da yasa suka mai da shi Allah kenan, saboda sun gani. Shi Allah ya ce a'a, duk da wanga bai yiwa ya zama Allah, duk abin da yayi ku gane ni na halice shi wannan. Suka mai da shi Allah. Allah ce ba Allah ba ne, suka ce Allah ne, ba Allah ba ne, suka ce Allah ne. Yace to ku kafirai ne. Haka kuma cikin al'umman manzon Allah, suka cikin al'umman manzon Allah, al'umman Afirka, Najeriya, Ghana, duk wanda ya mai da wani Shehu ko wani ba annabe Allah yanda Christians kai ga, wallahi kai kafiri ne. Mun ya muyi wazi hatta shi kiyama, kai kafiri ne.
Allahu Akbar.
Ana kafirtar da juna, juna, barin ga muku, wai ana kafirtar da juna, ana kafirtar da juna. Wato tunda muna da juna, mu duka juna ne, ƴan waye ne, ba kafirci ko? Abu Jahl dan wan baban manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi
Abu Lahab da baban manzo Allah, baban su guda. Abu Lahab da manzon Allah, baban wanda ya fi manzon Allah da Abu Lahab baban su guda.
Na'am.
Da yayi kafirci Allah ya ce masa tabbat yada Abi Lahab wa tab ma agna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imratuhu hammalat al-hatab. Dangi fa, amma guda kafiri guda ba annabi. In an kafirtar da wani cikin dangin manzo Allah, sai kai waƙa zo Ghana ko Najeriya, in kai kafirci kai kafiri ne.
Cesa ka ahli sunna ku ta faman kuna ba da uzuri, a ba wallahi addinin mu ne musulunci, musulmi kafiri kafiri. Wanga shine addinin mu, no excuses. Luqman na gaya ma yaron shi, wa idh qala Luqman libni wa huwa ya'idhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim. Luqman na yi ma yaron shi nasiha, yaron shi dan shi, yaron da ya haifi da ake cewa sunan shi Tharan. Wasu malum mama sun ce yaron kafiri ne, wasu suka ce a ba kafiri ba ne, musulmi ne, amma ya ajiye dan shi ya ce masa ya bunai, fihi ishfaq. In an ce ya bunayya, akwai ya bunayya, akwai ya bunai la tushrik billah. Yace ya kai dan dana, ina son ka, la tushrik billah, kaka tara Allah da wani. Ashe kana gaya ma dan wanka kai yayi shirka, in yayi shirka shi mushriki ne. Ce inna shirka la zulmun azim. Dole mu yi bayanin kafirci da ɗan wayenmu su gane ga kafirci, ga abin da ke mai da mutum kafiri, saboda kowa ya nisanta ya mutu kan musulunci. Dole mu yi wanga bayani. In kai baka iyawa, ja baki da kujera ka zauna. Ba abin da zai hana wanga da'awan da wanga bayanin sai ikon Allah.
Insha Allah.
Mun yi shirun, mun yi shirun. Kun san inda bala'in ya kai har yanzu cikin musulmai wani suna shakka ko Christian sun su shiga wuta ko ba su shiga. Wallahi inda ya kai kenan. Wato in ba don social media da ya zo ga baka gane akwai jahilan da dabbobi su sun fi su wayo. Kaga mutum na gara wannan cewa ni an ce wayo Christian su, ni ban yadda ba. Kai uban wa da kai yake ne? Ai kai da baka yaddan nan ba, da kai da su duka kiyama haka za a gama ku a sa ku wuta. Kai Abu Jahl ya fi ka girman kai, Fir'auna ya fi ka girman kai, amma ya ka kare da shi da ya sha ruwa, ya sha ruwa shan da ya nemi kalmar shahada. Sai sa jiraran da Allah zai kama ka, kasan kai ƙaramin kiyashi ne. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana cikin annawaqidul islam man ja'ala bainahu wa bain Allah wasa'it yad'uhum wa yas'aluhum ash-shafa'ata wa yatawakkal alaihim faqad kafara ijma'an. Wanda ya sanya wa'ansu mutane tsakanin shi da Allah, waliyai, shehannai, malumma, annabawa, bai zuwa wurin Allah wai she ta kansu. Wani ya ce eh malumma mu ne, a wa yas'aluhum ash-shafa'a, kana neman ceto wurin su, kana neman taimako wurin su, kana neman istighatha wurin su, kamar mas'alan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba neman ceto ruwa wurin kowa shi Allah. Allah bai yiwa kai ceto shi da izinin Allah. Wa yas'aluhum ash-shafa'a, kana neman ceto a gunsu, wa yatawakkal alaihim, kana dogara a kansu. Mutum zai faɗi ce Shehu Ibrahim. Mutum ya ce in the name of Jesus Christ. Play ya taba girgiza mu, yayi wani sauka, yayi sauka sau biyu. Mu muna inna lillah, arna na cewa Jesus Christ, Jesus Christ, bi mana wai tawakkal alaihi. Kaga mu muna cewa la ilaha illallah, inna lillah, ya Allah, ya Rahman, ya Ayyu, ya Qayyum, su suna me Jesus Christ. Haka kuma wanda ya ce Shehu Ibrahim, Shehu Tijani, maluma suka ce faqad kafara ijma'an, ya kafirta gaba ɗaya, ya kafirta. Yace kai wani ma na nan, wani ya kamata ma da mu kutuban ga mu ta kawo maganganu. Wannan cewa wai wani ya ce kamar zan roki Allah kan ce Allah in ce Shehu Ibrahim, ya ce kaka ce Allah, ce kai ka san Allah ne, ka ce Shehu Ibrahim, ka narke cikin Shehu Ibrahim, ka shiga cikin Shehu Ibrahim, ka shiga cikin Shehu Allah, ka ba mu don Shehu Ibrahim. Wa yatawakkal alaihim. Barin ga muku inda suka kai masan Shehu Ibrahim ya wuce da kuke tunani. To mu ba mu damu da su ba, mu ya abin da ke damu mu iyalanmu da yaranmu. Domin akwai waɗansu atifa, na ce atifa, tausayi, jin kai.
Da wani abin da emotions. Mun zauna wuri guda, limamin takwasin nan kanin shi na abokin babana ne. Limamin bare barin nan, aha, kaga limamin bare barin nan, aha, baka ga matan shin nan ba, baka ga matan shin nan ba, ai ta auri mana, ai ana batun a cikin sunna yana wannan. She ta aurin ya sha kai me in yayi shirka mushriki ne. Kana nune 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 nune. Abu Jahal, Abu Lahab da baban manzo Allah, baban su guda. In nune nune za yi. Amma ranar tashin alkiyama Abu Jahal na wutan jahannama, manzo Allah ne shugaban wanda za a buɗe mai ƙofar gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Wa yatawakkal alaihim, yana dogara a kansu. Misali zan muku ku gane. Wani ya ce matana za ta haihu. Kun san haihuwa ba ƙaramin aiki ba ne, ba ƙaramin jarabta ba ne. Manzo Allah ma ya ce duk macen da ta je haihuwa sai Allah ya kaddara cikin nakuda ta mutu, ta yi mutuwar shahada, an yafi mata zunubanta duka, sa ta gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Saboda tashin hankalin haihuwa. Sai ya ce matan ana yi bai yi, doctors na yi bai yi, ana push push bai yi, ana yi bai yi. Ya ce malam, shana tuna na da faton liman, shana tuna na da faton liman. Da na ɗauko faton liman, ya ce shaidan ban yadda da liman ba, shaidan bai yadda da liman ba, shana rufe faton liman, shana shafa makataranta, she ta yi nakuda. Saboda Allah. Oga mai cewa kafi kowa ya hukunci wanzo, ni ban bayani, zo kai na koro maka, zo kai fatawa. Ko dai oga gwani yawan kan zo kai bayani, zo kai me, zo kai bayanin wan tambaya ne ko mu ai muna da zafin kai, jijiyan nawa ne ya tashi, ya tashi. To ka ce mu muna tada jijiyoyin, muna zafi, muna kuwa. To malam, zo cikin kwanciyar hankali, abin da ya yin ga zo kai bayani. Kaga rashin adalci ko? She na tuna da faton liman, she na doki faton nan, she na shafa kan katara, she ta yi nakuda, she ta haifi. Watan waye bar ta haihu? Liman. Wa ke bar a yi haihuwa? Wa ke ba da dama? Yaron da ke cikin cikin waye kawo shi? ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Allahu Akbar.
Yanzu yanda aka yaron da ya ce wai liman ya bar ya fito da liman ya fito da yaron nan, Allah na gwada mana ni na yi. Sannan muka ce ma Allah, to Allah mun ji wanga cikin ciki kenan, ranan nakudan fa ya ce thumma sabila yassara, ni na sawwake na bar yaron ya fito.
Allahu Akbar.
She shi ya ce kama a'a faton liman ne. Malam oga ya hukunci shi, oga you know ya hukunci shi, you know ya hukunci shi. Ni da ban ce ko ba kame zo ka gwada wanda ya wanga ya hukuncinsa. Don Allah wangan muka faɗi mun zagi wani. Shi yayi ma Allah ma shi shigi da karambani. Wanga wai mu ƙyale. Yanzu na ƙyale wanga, she wani yaro na girmama shi, she ce a tunda Alhaji ya shafa faton liman, ni ma bari in faton liman. Yanzu don Allah yaro bai zama shirki ba. Dalilin wanga shi ne ala lillahi dinul khalis والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. ألا لله الدين الخالص. يتي كفرك كجي الدين الخالص بمعنى لا إله إلا الله، ba wanda ya cancanci bauta shi kare shi Allah.
Wallazina tad'u wallazina takhadhu min duni, wanda kuka riki koma bayan Allah, su Annabi Isa da waliyai da kuma da faton liman da kuma an gan shi an ga Allah nan, in an tambaye su ga a ba muna nufin shi Allah ba ne, she an bi kansu. Allah ce ranar tashi alkiyama she na kawo su, na kawo su in tambaye su, kun ga na sa ku she an bi kanku a zo wurina.
To. Ja.
Karshe shi Allah ya ambaci wannan me kazibun kaffar, makaryaci kafiri. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Allah ya ce barin ga maka, la tad'u min dunillah, ka kai wasa kaje kana kiran wani ko kana bautan wani ko ma bayan Allah, ma la yanfa'uk, bai iya kawo maka amfani. Wace kawo ruwa? Wake kawo ruwa? Wake fidda siro? Wake kawo duk amfani? Wake kawo? Allah. Allah ce ku bautata ma wanda bai baka muku amfani, ni ke kawo amfani. Wala yadurruk, sannan kuma bai cutar da kai ko kuma bai tunkune cuta in zai zo gare ka. Duk wanda yayi wannan Allah ce azzalimi ne, kafiri ne. Kan haka duk wanda ya kawo wani tsakanin shi da Allah shi ma menene? Kafiri ne. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Sannan malam ya ce an-naqidu thalith man lam yukaffir al-mushrikin aw shakka fi kufrihim. Ga kafirai, kafirci ya bayyana karara, shirka ya bayyana karara, muna kallon su cikin Ghana, ga sunan kafirai suna bautan Annabi Isa, ko ba kafirai ba ne? Ko da ke yanzu shi ma fi kaula ne.
Sisi.
Christians kafirai ne ko ba kafirai ne? Eh, malumma sun ce la ilaha inda siyan mai kai ke ni ban yadda ba, kai uban wa. Christians na zamanin ga kafirai ne. Wai an ce innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara, sha Allah ce me? Wai an ce ai gashi innal ladhina hadu da kuma wal ladhina amanu wal ladhina wan nasara kaza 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 ko? To amma kaga jahilai ne. Sha Allah ce man amana billah. Cikin Christians da Jews nan, wanda da Christian ne, wanda da Jew ne, wanda da Majusu ne, she manzon Allah ya zo, she yayi imani da Allah da manzon Allah ya fita kan wannan, Allah ce na sa su gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Kai akwai wanda suka ce ma wanda suka yi imani da Annabi Isa, manzo Allah ya zo kuma suka yi imani da shi, an ba su me yu'tihim ajra, Allah zai ba su ladan su me kiflaini so biyu. Yayi imani da Annabi Isa, da manzo Allah ya zo she bai bar ta'assubanci yayi aiki gare shi ba. Da manzo Allah ya ce mai bar Annabi Isa yanzu kai imani da ni, ya ce na sallama na bi ka. Allah ce na bashi ladan imanin jiyan da yanda ya sake kuma ya bi manzon Allah gama dukan bashi.
Allahu Akbar.
Barin ga muku wani abu. Zan set record na straight. Kun ga Christians ga yanzu aka duk cikin mu Allah kiyaye, bari magana da mu ni da ku, wanda ke sharka wanga kafirai ne ko ba kafirai ba ne, wannan kurun na mai da kai kafiri. Kaman da yawa wani da ya tashi guje-guje yayi cikin unguwa, da ya kare ya je cricket ya hau basko, ya je filin raguna ya yi tallan raguna, ya kare ya yi kaza ya yi kaza. Haka nawa shebulla Niger, Agadas, Libya, ya hau ruwa ya je hostel, bi mana bai karatu ba. To irin wanga shi aka zo zai batun karatu, ka karɓi addinin ka wurin shi. To ire-iren wanga su ne ba san addini ba, ba san me ba, bai san addini ba. A'a, abin da kai na yayi, amma kai ba malami ba ne, baka san addini ba. Da yawan mu ba san addini ba. Shi yasa man lam yukaffir al-mushrikin, duk wanda bai kafirtar da su ba. In an tambaye kai hukuncin Christians ka ce kafirai ne, da aka tambaye ka ce ba kafirai ba ne, kai ma kafiri ne. Ko kuma ka ce okay, yanzu ni ban yan sani wo, domin mu da tarizin ga an ce tana ce da marayu, sannan an kuma ce daga wani kwananguma ya gina masallaci, wayyo Kwame Nkrumah ma ya ba Shehu Ibrahim Play ya kai mutane haji. Ya zo Kwame Nkrumah dalilin shi a Kusumbo ruwan ga wai Kwame Nkrumah ba an yi yaki sai a Shehu Ibrahim ya zuba yayi a Kusumbo sai ya sha saya. Kai wallahi wanga iyaye ku sun yi asaran ku wallahi. Wallahi wallahi duk wanda ke bi wanga mutane wallahi iyaye sun yi asaran shi.
Inda ya zama jini ya tafi yafi.
Wallahi.
Da ya zama jini. Kun gane jini?
Na'am.
Aha. Dalili kuwa amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Duk wanda bai san kiman Allah ba da ya zama jini da yafi. Bi ma'ana da ya al'adan shi ya bi gota da yafi. Sannan maluma suka ce man sa'aha mazhabahum, shi ka kyautata al'amarinsu. Ana cewa kafirai ne, kace eh kafirai ne, ba su yi imani da Allah ba, amma ya ciyar da marayu, ya gina masallaci, duk da ya ce Annabi Isa Allah ne, amma ya gina masallaci, kana gyarawa, gyare-gyaren gana mai da kai kafiri. Allah ya kiyaye.
Amin.
Mala ya ce faman yakfur bi taguti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa lan fisama laha. Sannan man i'taqada anna ghayra hadi an-nabiy akmalu min hadihi aw anna hukma ghayrihi ahsan min hukmihi. Duk wanda aka ce ga na manzon Allah, sai ka ce eh na yadda, amma na wani yafi na manzon Allah. Ga na manzon Allah misali, ba lokaci, bari sauri sauri ku gane. Ga salati Ibrahimiyya manzon Allah ya kawo, ga Shehu Tijani ya kawo salatul fati. Shi ka ce eh mun yadda salatul fati wurin manzo Allah ya fito, amma sigan salatul fati ya fi salatul Ibrahimiyya. Mun yadda salatul Ibrahimiyya wurin manzo Allah ne ko? Ta amma ga salatul fati, salatul fati ya fi salatul Ibrahimiyya. Wato abin da manzo Allah ya zo da shi na wani Muhammad al-Bakri, Shehu Tijani ya fi na manzo Allah, kai ma kafiri ne. Bai yiwa na wani ya fi na manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaman shi mahaukacin professor nan da ya ce, in manzo Allah ya ce ka yi abu, wani kuma ya ce ka yi abu, ba iya a ce na manzo Allah ya fi na wani, she shi manzo Allah ya buɗe bakin shi ya faɗi. Misali, kamar manzo Allah ya ce ga salati Ibrahimiyya, ga Shehu Ibrahim kuma ya ce ga salatul fati. Wai ba iya a ce salati Ibrahimiyya ya fi salatul fati, shi an samu hadisi wurin manzo Allah ya ce aha, salatul Ibrahimiyya ya fi salatul fati. Amma in manzo Allah bai faɗi ba, to na wani nashi bai isa fi na wani ba. Wanga na mai da mutum kafiri. To wanga muke faɗi, wa muna kafirta juna. To wanga inda nake son kwana kenan har ma in mutu ciki.
Allahu Akbar.
Ba kiman Allah da manzo Allah cikin zuciya ya kare. Musulunci bai da kima kuma. Sai za a zo a saya, ya za a yi business a samu kuɗi, ya za a yi taro, ya za a gama wani da wani a tara jama'a, in an tara jama'a kuɗi ya fito ciki, ya za a yi a gamu da wani babba, ya za a yi kaza. Mun ji ku ta wannan, mu ma ku bar mu. Ya za a yi mutum ya zama musulmin ƙwarai, ya za a yi mutum ne kuma mutum zai zama kafiri. Kowa ya riƙa nashi. Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya yi tunanin abin wani ya fi na manzo Allah, shi ma menene?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kafiri ne. Shine fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima.
Allahu Akbar.
In baka sallama da manzon Allah ba, kana zama kari arne. Ba wani abin wani da ya kai na manzon Allah balantana ya fi shi. Sannan ga wanda zan kawo ƙarshen karatun ga da shi. Man istahza'a bi shay'in min dinillah, wanda yayi izgili, yayi ba'a da wani abu a cikin waga addini. Ya tabbata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Imamul Kalbi da Muqatil da Qatada suka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito yaƙin Tabuk, yana zuwa, ya fito yaƙin Tabuk.
Sallallahu alaihi
Yaki fa ba zaman kuma shi ba, yaki ba zama Accra ba, ba zama America ba, yaki. Kun san fagen yaki ya fi ƙarfin wanga. Wanda kuma suka taru za su yaki, kun san ana neman mutanen kirki wanda suka siya ma addini, ba wanda ya kai su.
Sam.
To an fito yaƙin ana zuwa, she mutane uku cikin sahabbai she suka kebe suna fira. Ku ji fira suke yi. Da suke firan, she a biyu cikinsu suna magana, guda na dariya. In wani ya faɗi, shi gudan bai faɗi ko bi, shi dariya yake, da an faɗi shi ya fashe da dariya. Kun san ana gulma, wallahi mai dariyan shine da iska. In ana zagin ka, mai zaune yana ce oyyo, To shine babban shege, babban dan iska kenan. To biyu na yi, shi dariya yake yi. She suka ce inna Muhammadan yaz'umu da she suna cewa ga Muhammadu da shi fa ana tafiya da manzo Allah. She suka ce inna Muhammadun yaz'umu annahu yaghlibu ar-rum wa yaftahu madainahum ma ab'adahu min dhalik. She gudan ya ce baka ji ba. She ya ce menene? Yace Muhammadu na da mamaki wo. Yanzu aka duban mun ga, duban mun ga, duban kasan Larabawan ga mun ga fawo. Muhammadu na muna alkawali wa yarin jayi Rumawa, an zo garin duka kowa ya zama musulmi, ya karɓi kasan duka. Ya ce Allah, Muhammadu ma akwai mafarki, akwai magana mafarkayya. Kai ka duba kankanka. Haka ce duba Rumawa, duba Kisranga, haka ce wai kai gaba ɗaya, kai akwai zamanin da za a yi karin jaye su. Suka ce don Allah da wanga maganan banza. Suna tare manzo Allah suna ga firar. Wani ruwan ya ce a abin da suka ce ne inna Muhammadan yazumu annahu nazala fi ashabina almuqimina bil Madina Qur'an. Da manzo Allah za shi yaki, shan suka zauna gida, shi aya ta sauko kan munafukai, shi manzo Allah ya ce aya ta sauko kan su wani da wani da wani, yayi bayani. Da manzo Allah ya gama bayani, shi gudan ya taba ya ce ka gani yanzu shi da an saba mai shi ce Allah ya sauko da Qur'ani. Da an saba mai shi ce magana ya sauko wurin Allah. Don Allah ya za mu san maganan shi ne, mu ya za mu sauran Allah ya fito. Suna wanga da sun faɗi she shi na uku she kilkile da dariya, da sun faɗi she kilkile da dariya, she Jibril ya sauko ya ce manzo Allah mutane ukun ga suna ba'a da kai, amma kira wasu ka tambaye su ka ce Allah ya gaya maka abin da suka faɗi. She manzo Allah ce, manzo Allah yayi kuwa ya ce a saya, she aka saya. Manzo Allah ce da wani da wani da wani ku zo.
Sallallahu alaihi wasallam.
She suka zo, ya Rasulullah ma'aikin Allah, kaga munafukai. Manzo Allah na labari. Manzo Allah ya ce kai da kai kun ce kaza, kai ma kana dariya. Kai da kai kun ce kaza, kai ma kana dariya. Sai suka ce wallahi manzo Allah maganan nan mun fadiwa ma wasa ne. Ka san ana tafiya, in tafiya ai tafiya ya kamata a samu firan da za a rage nauyin tafiya. Shi Allah ya ce wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifa bi annahum kanu mujrimin. Allah ce in ka tambaye su sun ce suna da firan wasa ne. Sai manzo Allah suna ce manzo Allah wallahi firan ba wai jan ido ba ne, firan wasa ne. Sai manzo Allah ya ce musu abillah, da Allah, wa ayati, da ayoyinsa, wa rasuli, da ni, kuntum tastahzi'un. Kun rasa inda za ku firan da za ku shiga ciki, kun rasa inda za ku kusa, kun rasa inda za ku yi izgili, shaida Allah da ayoyi da ni. La ta'tadiru, ba wani uzuri da za ku ka, ba wani uzuri da za ku bani ya fidda laifin. Laifin da wannan maganan ya jawo, uzurin kun ga bai fidda laifin. Suka ce manzo Allah wani laifi ne? Ce qad kafartum, kun kafirta.
Allahu Akbar.
Oh, oga ga manzo Allah ya kafirta. Oga ga manzo Allah ya ne qad kafartum.
Ya kafirtar.
Amma me Allah ke gaya da manzon Allah ka gaya musu qad kafartum, kad hakika wallahi kun kafirta, ba'da imanikum, bayan kun bayyana imani. To bayan Allah yanzu sun yi kafirci ne ko? Ba Christians ba ne, ba Jews ba ne, sahabban manzo Allah cikin sahabbai wayan gama in za yi tarifi ba kiransu sahabbai. Wayan ga mutanen ga da suka yi kafirci aka bayyana musu kafircin su, aka nuna musu kafirci ne kuma kun kafirta. Don Allah ba shine bayanan da muke yi cikin musulmai in an yi kafirci ai bayanin nan ba? In cikin sahabbai an yi kafirci an bayyana, ku kuma shi ku gana ka bayyana muku kafirci saboda ku kun kosa kanku duka kafo na fitowa kai. Ga sahabbai fa an ce musu kar kafarto, magana kaza da kaza da kai kafirci ne. Ta Allah zan tambaye ku, da suka ce manzo Allah na cewa zai buɗe ƙasar Rum, Kan kaza. Manzon Allah kuma yana cewa ayoyi sun sauko kan sahabbanmu, ayoyi sun sauko kan mutanenmu. Mu ajiye wanga magana da wanda ya ce kaman wallahi Shehu ya fi Allah, da wanga da wanda ya ce Shehu ya fi Allah, wanne ya fi girma wurin kafirci? Shehu ya fi Allah. Wanga magana da suka faɗi da wanda ya ce kaga liman kaga Allah, wanne ne ya cancanci a masa kaulasan kafirci? Wannan kaga liman. Amma ku kun gwanince gane yanzu matsayin ku ya kai ba muku maganan kafirci, to ku saura ku shagobe haku kai gaban Allah. Ya sara ba muku kuma, amma nan mun yi.
Insha Allah.
Dama yanzu wanda ba su maganan kafircin sun fi yawa wurin wazi ko? Shi yasa ka je ka follow su duka, mu ka unfollow mu, ka ta bin su. Kuma ba ka yi kai kwana she ka ji abin da muka faɗi.
Allahu Akbar.
Ba ka iyawa she ka ji. Ka ji. Ba ka iyawa. Ban ji. Zuku ne ba ruwana da su. A me ce? Baka da lafiya. Baka da lafiya. Baka da me? Baka da nasuwa. Ni Anas wallahi in na juya ma mutum ke ya ban kallon shi kuma. Allah ya bani wannan baiwa. Ban kallon shi, na blokun ka na manta da kai kenan. Amma yan darika su ban blokun su. Don ina neman me suka faɗi game da Allah.
Insha Allah.
Su mu da su ne. Haka muke kama Alasan da Fusaini. Haka muke mu da su. Ya kamata mu ta sani me suke faɗi game da Allah. Sai mu zo mu auna da Qur'ani da hadithi. In sahabbai da suke bayan manzon Allah sun yi kafirci aka bayyana kafirci, amma wai ku a bar bayyana muku kafirci. Wani ma ya mutu, in manzo Allah ya wala dalin yana ansa amin, za mai sallah. Manzo Allah ya ce, manzo Allah ya gama sallah, Jibril ya sauko ya ce wanga wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri lafiya innahum kafaru billahi wa rasuli wa matu wa hum fasiqun. Gawa na kwance aka ce kafiri ne. Gawa cikin sabon manzo Allah aka ce mai kafiri. Yasa bayan Allah, addini ba abin wasa ba ne, addini ba wurin wasa ƙwaƙwalwa ba ne. Kamar a ce gindin rijiya makafo kaka zo kana wasa don abin da ya cika da kai kai kaso. Shi san ana bayanin akida baka da ilimin shi, ja baki kai shiru. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا. Yanzu yanzun nan muna gamawa sheku nasu za mu daura aure a bisa sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Allahu Akbar.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم. Alhazan wa'ansu sun shiga cikin kunci, to muna roƙon Allah, Allah ya musu sarari. Sun bi gefe-gefe ne da visa suka shiga, sai ya bar har ma zuwa umra ba su iya su yi. To muna roƙon Allah tun da su riga sun kai wurin, sarakai na Saudiya da jagorori, Allah ya tausaya ya sanyaya musu zuciyarsu, su buɗe musu hanya su je su yi aikin haji. Tunda mutum ya zo wurin Allah, Annabi Ibrahim ya kira ko? Annabi Ibrahim ya yi kira, wa adhin fi nasi bil hajji ya tuka rijala, ya ansa kira. Sai dai hanyar ne mun gane, sai bi wani hanya ya zo. Yanzu ka ce kai ka yi a tare, a'a, Allah ka ba su hanya su yi.
Amin.
Ubangiji Allah ka sa su samu sauƙi.
Amin.
Larabawan ma in da su gansu Allah ka musu waja'alna min bayni aidihim saddan, ya wuce je ibadan shi kuma, don ba ya je sata ba ne, ya je ne yayi labbaik Allahumma labbaik. Na laifin shi ba wani laifi ciki. Sai dai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo sauƙi, ya sa su yi lafiya, su kare lafiya, su dawo guda kuma lafiya. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa ila liqa'in akhar. Wallahu.